Shin rikici a Gabas ta Tsakiya na ƙara ɗaukar sabon salo? Ƙasar Lebanon ta fito da ƙorafi mai ƙarfi, inda ta zargi Isra'ila da kai hari kan wata muhimmiyar gada da ke haɗa kudancin ƙasar da sauran yankuna. Wannan gada ana ɗaukar ta a matsayin wata babbar hanya ta rayuwa, domin ita ce ke sauƙaƙa zirga-zirgar mutane, kasuwanci da kayan agaji a yankin. A cewar Lebanon, lalacewar wannan gada na iya jawo keɓewar wasu yankuna, wanda zai iya ƙara dagula rayuwar fararen hula. Sai dai sojojin Isra'ila sun musanta cewa ita ce manufar harin. Sun bayyana cewa sun kai hari ne kan wasu wurare da suke kusa da gadar, amma sakamakon fashewa yasa aka samu ɓarnar da ta shafi gadar ba tare da niyya ba. Wannan rikici ya ƙara haifar da cece-kuce, inda ɓangarorin biyu ke bayar da labarai daban-daban game da abin da ya faru. Yanzu mutane na tambaya, shin wannan lamari kuskure ne na soja ko kuma wani sabon mataki ne na ƙara tsananta rikici? Yanayin na ci gaba da tayar da hankali a yankin. Allah ka taimaki Musulunci da musulmai, ka ƙasƙanta kafirci da kafirai.